Kashi na biyu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Duk tsiyar da kaka ke wa Suhaila a ranta, ba wanda take so kamar ta, nunawa ne kawai ba ta yi. Amma ta ce shagwabar ta ce ita ke bata mata rai da ita. A hankali numfashin Suhaila ya fara dawowa, kallon yayan nata ta yi. Yaya, ai dai ba za a raba ni da kai ba ko? Fuskar ta ya shafa tare da sakin murmushi. Alƙawari ne, ba zan bar Hayati na ba. Ke ce zan ci gaba da rayuwa, 'yar uwata. Ita ma murmushin ta sake yi kafin ta kalli kaka ta murguɗa baki, kuma daga yau na daina kula ki ma tun da haka ne. Kaka ta yi guntuwar dariya, yoni in dai zaki rayu baki kula ni ba, ai ba komai ba ne ba. In dai haka ne, na san ni ma zan iya, in dai mutuwa kika yi ne shine zan iya binki Suhailatuwata. Dariya mamma ta yi kafin ta ce, to dai yanzu alhamdulillahi mai yaya ta dawo hayyacinta. Suhail, sai ka tafi masallaci, Suhaila ke kuma ki zo mu je ku yi sallah ke da kaka. Tab tab, ni ba zan yi sallah da kaka mai majinar kuka ba. Yaya, ba tare za mu je mu yi sallah da kai ba? Ta juya tana tambayar shi. Daga ta yi kafin ya riƙe mata hannu, iya mu je rayuwata. Juyawa ta yi tana yi ma kaka gwalo. Yaye tsohuwa mai kuka da majina. Yar buta, zan kama ki ne ai. Sallah suka yi tare kafin Sahal ya ƙara mata karatunta. Zaune suke za su ci abincin dare, dukkan su haɗuwa suke yi, Abu, Mamma, kaka, Suhail da Suhaila, domin tare suka saba cin abinci. Suhail na zuwa ta ɗane cinyar Suhail, yaya ina jin yunwa. Kaka ta karab ta ce, wallahi har tausayin Suhaila nake yi in Suhailatu ta dawo gidan nan. Bai da sukuni kamar mai jinjirar kuliya haka yake kiwo. Suhaila ta kwaɓe fuska, Abu kaga kaka ko? Yau sai mun masifa take yi, tana ta yi mun masifa. Kuma ba dai yaya na ba ne ba nata ba ne ba, ita ma a nemo mata nata yayan mana. Murmushi kawai Abu yayi. Haka aka yi ta fama da Suhaila, duk da ta ce tana jin yunwa amma da ƙyar ta ci kaɗan. Hakan ma dan ta ga mamma na gunne. A jikin Suhail Suhaila ta yi barci, sai da ya kai ta ɗakin ta, ya mata addu'a ya shafa mata kafin ya fita, shi ma ya koma ya je ɗakin shi ya kwanta. Washe gari Suhail zai wuce masallaci, ɗakin Suhaila ya shiga, barcin ta take hankali kwance. Murmushi yayi kafin ya durƙusa daidai kunnenta, a hankali yake faɗin, Hayati, Hayati. A kiran na uku ne ta amsa, alhamdulillahi lazi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nushur. Ta faɗa cikin murza ido, tana kallon yayan nata. Oya aje ayi alwala ayi sallah, ki yi wanka, sannan ki sa kayan motsa jikinki kafin na dawo. To yaya, ta faɗa tare da nufar falo ta faɗa toilet. Kafin Suhail ya dawo kuwa har Suhaila ta shirya cikin kayan sport ɗinta. Ja mai ratsin fari, riga ce da kuma wando har ƙasa daidai jikinta, sai wata farar hula a kanta mai adon stone. Ba ƙaramin kyau ta yi ba kuwa. Shi ma yana dawowa haka ya shiga cikin kayan sport ɗinsa sak irin na Suhaila. Tsayawa yayi tare da ɓata rai, hijab ɗinki fa. Yaya ba sai na sa ba, bana son hijabin nan, damuna yake yi. Suhaila ya ƙara ɓata rai, wuce ki ɗauko hijabin ki sa na ce. Ganin yadda yake mata maganar yasa ta san ba da wasa ba ne ba, tuni ta ɗauko ta saka hijabin. Ƙaramin farin hijabi ne iya kafaɗar ta ya tsaya. Kallon da yayi kafin ya sake murmushi, yau ƴar lokutar Hayati na, kin fi kyau a haka aikin ga. Ni dai wallahi ba haka ba ne ba yaya. To ina kwana yaya? Lafiya ƙalau Hayati, da gaske fa mu je kan gari yayi haske. Ke ba cin abinci ba, na rasa ma dalilin wannan ƙibar taki. Ina ga dai madara ce ke hura ki. Ya ci gaba da maganar suna fita daga cikin gidan. Gudu suka fara abinsa a hanyar su na dawowa gida Suhaila ta kife a ƙasa. Yaya wallahi na gani sai dai ka goya ni. Hayati a waje muke fataya katuwa da ke zan goya ki. Sorry, tashi mu ƙarasa kin ji? Bajewa ta sake yi a ƙasa tana bubbuga ƙafa. Ni ai yaya na ka rabu da ni. Ba ruwanka da kowa. Ni dai kawai ka goya ni yaya, ni na gaji ba zan iya ba. Ka goya ni yaya. Sahal ya ce to. Ya ce yanzu Hayati kina ganin mutane sun fara fitowa so kike a yi ta kallon mu? Ito ni ina ruwana, ni dai kawai ka goya ni. Durƙusawa yayi a gabanta haka ta hau bayansa har suka ƙarasa gida. Labari yake bata ita ko tana ƙyalƙyalewa da dariya. Shigansu gidan suka ci karo da Abu. Ina kwana Abu, cewar Suhail. Ina kwana Abu, ita ma Suhaila ta faɗa da murmushi a fuskar tasa ya amsa. Da sannunku, an tashi lafiya? Amma Suhaila kin girma fa, ya kamata a bar goyon nan haka kin ji ummi na? Ga ki katuwa kar ki sa wa yayanki ciwon ƙirji. Ko kina so yayi ciwo ne? Shagwabe fuska tai kamar za ta yi kuka. A'a Abu, bana so yayi yayi ciwo. In yayi ma ni ma ai zan yi na san. Murmushi Abu ya ƙara sakewa. Yawwa ummi na, to kin ga aikin girma yanzu. Dan haka yayanki ya daina goya ki kin ji ko? Ƙoƙarin sauka kuwa ta fara yi a bayan nata.
Tana Abu an daina da ka yau. Ta kalli yayan nata ta ce, yayi sorry, ba za ka ƙara yin ciwon ƙirji ba, ka ji ko? Murmushi kawai Suhail ya yi mata. Yauwa, maza ku shiga ku yi break, Suhail kar ka makara a office, ka ji? Haɗa baki suka yi da faɗin to shikenan Abu, a da lafiya, kafin su wuce su shige cikin gida. Mamma ta fito daga kicin kenan tana yauwa, ga kayan break ɗinku nan a falo. Sai da ita ma suka gaishe ta kafin suka nufi abincin. Kamar kullum sai da ƙyar Suhaila ta ci kaɗan. Ɗaki Suhail ya koma domin canza kaya ya tafi ofis, sai da ya kammala sawa kafin Suhaila ta shiga. Yaya, ka tuna labarin littafin Jamil da na baka wanda wata ƙawata ta rubuta? Ya girgiza kai alamar e. Yauwa, to faɗa min mai Jawahir ke faɗa ma yayanta in yayi wanka zai fita. Suhail yayi murmushi kafin ya ɗaga kwalban turaren shi ya ce, yaya na kullum cikin ƙamshi yake, a duk sanda ka yi ado in dai baka sa turare ba ina tabbatar maka da cewa adonka bai cika ba, kuma ni kai ba yayana ba ne ba. Ya ƙarasa maganar yana kallon ta. Suhaila ta ce, yauwa, to ni ma yayana kullum cikin ƙamshi yake, har ma ya fi na Jawahir ko? Dariya yayi kafin ya amsa mata da imana hayati na. Tam ni ma bani in fesa maka da kaina. Mika mata yayi aiko ta feshe shi tsab da turaren. To bai bai Hayati, ka kula min da kanka, ke ma ki kula min da kanki kin ji? Ɓata rai tayi kamar za ta yi kuka. Ya matso kusa da ita tare da zaunar da ita a gefen gadon. Menene, zo ki faɗa min kin ji Hayati na? Ni yaya na zan bi, ni ba zan zauna a gidan nan ba. Suhail ya ce tashi to ki je ki canza kaya. Tsalle ta yi kafin ta rungume yayan nata, ina son ka yayana, nagode. Da gudu ta fita ta nufi ɗakin ta. Wani doguwar riga ta sa mai adon golden da gyalanta, ko kwalliya babu a fuskarta amma ba ƙaramin kyau ta yi ba. Banda ƙamshi babu abin da ke tashi a jikinta. Falo ta samu mamma da kaka. Mamma, kaka, mun tafi ofis ɗin yaya. Bye bye, ta fita a guje abinta. Kaka ta ce, oni Salamatu, wannan ya kamar doyar Turawa. Ko ina sai sun je tare ne wai ita da wannan yaro. Dariya mamma ta fara tana, hajiya daman akwai doyar Turawa ne ban sani ba. I mana yau ga ta nan kun ajiye a gida kuwa. Da gudu ta ƙarasa ga Suhail ya ce, in kika faɗi ba zan ɗaga ki ba dai kin sani ni kam. Ya ƙarasa maganar yana buɗe mata ƙofar motar gaba, sai da ta shiga kafin ta ce, Yasin ina faɗuwa kuwa kuka zan kame maka, ni kuma in yi ta dariya ina yan lukuta ta faɗa a ƙasa ba. Yaya ni ce yan lukuta ko? Ai zan rama ne, za ki kusa ramewa dai. Idan kuma na rame ma ba duk shikenan ba sai na bar kula ka. Sali ya ce, sorry Hayati na, wasa nake miki. Ai yanzu mun shirya ko ba haka ba? Shagwabe fuska ta yi. Ni sai ka ce min anti Hayati to. Iye, ni ba zan faɗa ba, ai na baki haƙuri. Ɓata rai tai kamar za ta yi kuka. Ni ka ce min anti, ta ce min ka ce min anti. Ni antin yaya na ce ai. Suhail yayi murmushi, to sorry antin yayanta. Wake baki tai kamar an mata albishir. Ta ɗaga hannu, yau wato mu tafi yaya na. Mika mata hannun yayi, suka tafa suna dariya abinsu. Daɗi take ci yau ta zama antin yayanta wai. Har suka isa ofis, zaune take tana kallo a wayar yayan nata da yin hotuna, sai kuma shi kuma yana ta aikinsa. Yaya ta kira shi, na'am Hayati menene? In ka tashi a ofis za mu salon a wanke min kaina. Oh na tuna fa, ke kam ai yanda kika san me zan ce ma, bari in karasa aikin nan, ina so mu je a miki lalle ma ko? Murmushi ta yi ta amsa da i, har ya ci gaba da aikinsa ta ƙara kiransa, yaya na'am. Da gaske in kai aure zaka manta da ni wai zaka daina so na? Tashi yayi daga kujerar da yake dawo dab da ita kafin ya riƙe hannuwanta ya ce, Hayati kina ganin mutum zai iya mantawa da kansa ne? Kai ta girgiza masa alamar a'a. Ya ƙara gyara zama kafin ya ci gaba da magana, kamar yadda mutum ba zai iya mantawa da kanshi ba haka ni ma ba zan iya mantawa da ke ba, domin ke ce rayuwata. Ina son ki ƙanwata, ina matuƙar so da ƙaunar ki. Zan iya sadaukar da farin ciki na domin naki. Zan iya jure duk wata wahala na duniya domin rayuwarki ta inganta. Ina son ki, zan ci gaba da son ki kuma ba zan daina ba ƴar uwata kuma rayuwata. Suhaila ta ce, yaya amma a school ƴan class ɗinmu sun ce matar yaya na ƙwace wa ƙannensa gaba ɗaya, ɗan uwansu ya daina son su. Yaya ni kam ina tsoro kar ka yi aure. Kaji? Ina fata dai ba za ka yi ba, za mu yi ta zaman mu a gida tare ai ko? Murmushi yayi kafin ya ce, ko da a ce zan yi aure ba zan taɓa iya rabuwa da ƙanwata ba, bare kuma in auro wadda za ta raba mu. To ma wai ta ya za a iya cire rayuwar mutum a jikinsa ne? Suhaila baki san ke ce rayuwar tawa ba, duk wani abu da zai taɓa ki tamkar zai taɓa min rayuwata ne. Ban cewa zan rayu idan babu ke ba, amma tabbas na zaɓi ki yi rayuwar lafiya da farin ciki fiye da kaina. Ba zan yi aure ba, ban jin cewa zan iya so kuma ko da wata ƴa mace a duniya ne in bata kulawa. Lokacin nawa ma gaba ɗaya na baki.
Kaina gaba ɗaya ke na bawa. Don haka ki yi murmushi, kin ji Hayatin yaya, ki daina ɓacin rai. Murmushi ta tare da faɗin, yayana nawa ne ni kaɗai, yayana ni ɗaya ba na kowa ba ko? Waƙar da ya saba mata tun ta yarinta ya fara yi mata. Yana yi yana ɗan rangwaɗa kansa. Na gode yaya, yayana ya fi na kowa a duniya. Wace ce Suhaila kuma wane ne Suhail? Ku biyo don jin takaitaccen tarihin wannan ahali mai albarka. Suhail da Suhaila ‘ya'ya ne ga Alhaji Muhammad attajiri ɗan kasuwa, tare da matarsa Hajiya Aisha, laktara ce a jami'a. Dukkaninsu mazauna garin Abuja ne. ‘Ya'yansu biyu jal a duniya, daga Suhail sai Suhaila, suna matuƙar son ‘ya'yan nasu fiye da misali. Shakuwa ce mai ban mamaki cike da al'ajabi tsakanin Suhail da Suhaila, domin tun haihuwarta a duniya hatta sunan Suhail, Suhail ne ya fara raɗa mata. A yanzu Suhail ya gama karatunsa yana aiki a asibiti, yayin da Suhaila ke ƙoƙarin shiga SS1, kamar yadda ya furta tun suna ƙanana shi zai ɗau ɗawainiyarta in ta girma. Hakan kuwa aka yi, domin shi ke biya mata komai na karatunta a yanzu. Haka kuma burinsa na zamanta likita kamar shi na dab da cika, domin kuwa makarantar da take ta science ce, kuma tsarin makaranta ana karatun sakandare sannan ana fannin ɓangaren lafiya. Da zaran ta kammala SS1 2 to 3 tamkar jami'a yake. Ba za ta fito ba sai da takardar zamanta malamar asibiti. Inda matsalar take, mamma da Abu na matuƙar tsorata da shakuwar Suhail da Suhaila. Abu kan iya daurewa yayin da mamma kan zub da ƙwalla ita. Tabbas akwai wani ɓoyayyen sirri da suke barwa junansu sani. Amma komin daɗewa komai zai bayyana. Ku ci gaba da kasancewa da mu dai. Hajiya Kaka kuwa mahaifiyar Abu ce, kasancewar ita ma shine ɗaya ɗanta tallin tal a duniya tunda mahaifinsu ya rasu, hakan ya sa shi dawo da ita gidan kusa da shi. Suna rayuwarsu cikin farin ciki da ƙaunar juna. Ƙarfe 3 daidai Suhail ya bar ofis domin ya kai Suhaila wajen wanke kai. Ko da suka je wajen ma shiga ta yi, shi ya jira ta a wajen mota yana kallon shagon salon ɗin kamar mai gadi, ko kau da kai baya yi. Cikin minti 30 kuwa ta fito. Da gudu ta zo ta rungume yayin nata tare da faɗin, yaya gobe daman weekend ba ofis, sai ka kai ni lalle da kitso, ko ba haka ba? Murmushi yayi kafin ya ce, eh mana Hayati na, yanzu zai shigo mota mu tafi gida. To shikenan yaya. Suna shiga ya fara ƙoƙarin cire gyalen. Kallon ta yayi, Hayati menene haka? Taba fuska tayi tana faɗin, yaya baka ga gashin nawa ba, nuna maka fa zan yi. Oh ni kam to bari mu je gida mana Hayati. A'a gaskiya ni dai yanzu zaka gani kafin mu je gida fa ya ragu kyan da yayi. To mu gani, cewar Suhail. Cire dan kwalin tayi tana, ka gani yaya, yayi kyau ko? Yace yayi kyau mana. Kar dai ka ce bai yi kyau ba. Buɗe baki yayi, Hayati kin ga yadda kanki yayi kyau kuwa? Gashin ya ƙara tsayi da sheƙi ga ƙamshi. Lallai ƙanwata Ashwariya ce. Da na sani ma Ashwariya na sa miki. Dariya ta yi kafin ta ce, tab ni dai ba Ashwariya bace, Hayatin yaya ce. Hayati fara ce kyakkyawa daidai gwargwado, sannan tana da jikin girma daga ƙibar har tsayin. Su ma kuwa kai dai sai dai a ce masha Allah, domin wasu ma in dai bata yi magana ba sai a ce Balarabiya ce. Sahal ma fari ne sol kamar yadda Hayati take, dogo mai siffar fulanin asali, domin shi kam baya da ƙiba ko kaɗan. Sahal kyakkyawa ne ajin farko. Da kaga Sahal kaga Hayati zaka ga tsantsar kamar da suke yi ta bayyana. Mamma zaune tana kuka a bakin gado kamar yadda ta saba. Abu ne ya shigo tare da faɗin, haba madam, wai sai yaushe zaki bar kukan nan ne? Shin ba za yi imani da kaddara ba ne? Kar fa ki manta shi Allah da ya halicce su ya fi mu san su. Addu'a ce kaɗai za ta mana magani, domin ba abin da ya fi ƙarfin Allah. Abu mara yiwuwa a tunanin mu shi a gun Allah ba ma komai ba ne ba. Kuma na san yana sane da mu, shi zai mana magani, ko ba haka ba? Da sauri mamma ta tare sa tare da rungume shi a jikin nata. Abu, ba kanmu nake ji ba, yadda rayuwarsu za ta kasance nake ji. Ba na tunanin wani su zai iya rayuwa ba tare da wani ba. Wallahi ina jin tsoro, ina jin tsoro. Lokaci tafiya yake yi kamar wasa. Shikenan ba ta ƙara rushewa da kuka. So yake su dawo gidan nan su fuskanci halin da muke ciki ko? Ko kina so tun yanzu ahalin mu ya rushe ne? Haba Aisha. Haba, ni na san me nake ji a raina. Amma ki tuna yanzu wannan sirrin na bayyana komai zai ruguje. Mu yi haƙuri mu zuba wa sarautar Allah ido. Na tabbata Allah baya ɗaurawa bawa abin da ba zai iya ba. Kamar yadda lokaci ke ta ƙara karatowa, haka ma ba za mu fasa kai kukanmu ga Allah ba. Sallamar Suhail ne ya sa mamma saurin goge hawayenta da ke fuskarta. Abu ya ce, yauwa kada ki bari su fahimci komai, domin ko Hajiya ta ji wannan labarin mun kaɗe ai a wajenta. Murmushin dole mamma ta ƙaƙalo ta ce, insha Allahu kuwa.
Mamma, mamma, yaya ya kai ni salon, cewar Hayati. Inye Hayatin yaya, yau an yi kyau kenan. Juyawa ta kalli yayan nata. Yaya, mu je mu yi wasan mu to kar dare yayi. Yau kai za a rufe wa ido ba ni ba ka san. Suhail ya ce na ki wayan yanzu dai, bara na je na aje jaka, amma ki tabbatar ke za a rufe wa fuska. In kin kama ni tabbas yau zaki sha chocolate da madara. Tsalle ta fara yi tana murna. Abu ya ce daga kai din har Suhaila ban san yaushe za ku girma ba, ku bar wannan wasan dai. Suhaila ta ce Abu, yau fa har da kai da mamma please. Ta karasa magana kamar za ta yi kuka. Kasancewar duk tare suke irin wannan wasan, da sauri mamma ta ce an gama Hayatin yaya. Abu ya kalli mamma ta sake mishi murmushi tare da faɗin kaɗan dai Abu, domin farin cikin ta kaga rabon da mu yi wasa tare tun kan ta tafi school fa. Shi ma murmushin yayi tare da faɗin to shikenan. Suhail ne ya dawo da wani farin kyalle tare da ɗaurawa Hayati a fuska. Ita kaɗai suka bari a tsakiyar falon. Ta ce 1 2 3 start. Fara duba duba ta yi a falon tana ƙoƙarin kamo su. Sai ta zo za ta riƙe wannan sai wannan ya gudu. Banda dariya ba abin da suke, suna kiranta Hayati. Yaya ka fito in kama ka kaji, tunda mamma da Abu sun ki. Yaya ka fito kai, ina son kamawa dama. Mamma, Abu, kuma ku fito. Ta ji shiru, sun daina dariyar kuma sun daina kiran sunanta. Wani irin ƙara da Suhaila ta yi. Wani saurare, a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.